Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda abin da na gano ya hana ni leƙa bedroom ɗinsa, don na san zai iya ganin komai ta CCTV kyamara ɗinsa. Sai kawai na tashi na fice na koma ɗakina. A gajiye ya dawo gidan daga masarautar su Papi yake, don shi ne ya masa kiran gaggawa a daren jiya. Yau tun da safe ya tafi, don jirgin 7 AM ya samu, shi ne sai yanzu yake dawowa. Saman kujera ya zube yana furzo iska. Sarkin mota da ya biyo shi da wasu kaya ya ajiye yana niyyar fita ya jiyo maganar Galadima ɗin. Tsayawa ya juyo yana kallon sa, idonsa a rufe ya ce, "Kunna min AC." "To ranka ya daɗe." Sarkin mota ya faɗa yana risina da kai alamun girmamawa. Ya daɗe zaune a wajen idonsa a rufe, jin ana kiran sallah a masallacin masarautar ya sa shi miƙewa da ƙyar ya nufi bedroom ɗinsa. Makunnar fitilar ya laluba, haske ya gauraye ɗakin, komai normal kamar yadda ya bar sa. A nutse ya fara zame sky blue ɗin shaddar jikinsa. Wanka ya shiga, bai ɓata lokaci sosai ba ya fito. Jikinsa ya goge tsaf, ya jawo jallabiya fara tas mai dogon hannu ya saka. Ta masa kyau sosai. Ya ɗan fesa turare ya fita da hanzari jin za a tada sallar magriba. Na gaji da jiransa har zuwa magrib, ban san hawaye sun fara bin kumatuna ba. A haka ne sallar magrib na yi alƙawarin ko yanzu ya zo ya bani sakina a gidanmu zan kwana. Bayan na idar yau ko doguwar addu'a ban yi ba, na dawo kan sofa na zauna tare da rabka tagumi na zuba ma akwatuna na idanu. A wannan yanayin ya shigo ya same ni, cike da mamaki yake bin akwatunan gabana da kallo, shi ya ma manta da wani maganar saki da muka yi. Ban san ya shigo ba sai da ya ɗan bubbuga hannun sofa ɗin. Firgigit na yi ina kallon sa, ban san murmushi ya suɓuce min ba da ambatar alhamdulillah. Idonsa ya janye a kaina ya zauna bakin gadon. "Lafiya na ganki da trolley?" Ya yi maganar cikin kuma ɗaura face. Ni kam ban damu da yanayin nasa ba na rashin walwala, don na riga da na fara sabawa ma da hakan. Na ɗan murmusa ina taɓe baki. Na ce kayan tafiya gida na haɗa. Ya yi tamkar bai ji ni ba ma ya zaro wayarsa da ke ringing yana kallo. A mamakinsa sai na ga ya yi murmushin gefen baki tare da saka wayar a kunne. Amincin Allah ya tabbata a gare ki tare da kai Muhammad ɗina, ya kuke, ina ɗiyata? Murmushi ya kuma yi tare da satar kallo na, ya ce ga ta a gefe na Moma. Yaya jikin Abi? Jiki alhamdulillah wallahi. Yaushe za ku taho ne? Kun barin mu kaɗai ni da jakadiya. Kai Moma, duk kuyangin gidan nan ki ce kuna cikin kaɗaici? To Muhammad ai ɗa daban ne a zuciyar iyaye. Musamman ma mu da muka ƙagara mu ga sabuwar ɗiyarmu. Bakinsa ya ɗan taɓe yana murmushi. Kar ki damu Moma, za ku ganta wata ran. Amma su Anty Mimi ai ina ga gobe za su taho, jirgin dare ma suka samu. Haka ta ce min, amma ku fa to, dan ban ji ku a lissafin masu tahowa ba. Ni ma insha Allahu zan biyo bayan su ba da daɗewa ba Moma. Dan na yi missing ɗinku, ba zan iya gama hutuna a nan ba gaskiya. Ita kuma ɗiyar tawa fa? Nan zan bar ta mana Moma. Duk ƙarshen wata zan zo na ganta kamar yadda na saba. Lallai kam, to yanzu dai sai ka nemi tiket kafin safiya. Gobe idan Allah ya kai mu ku taho da su Hanifa domin takawa ya ga ɗiyarsa. Idan kun ƙare hutun tare a nan zuwa ƙarshen watan sai ka maida ta. Tun da ta fara maganar gabansa ya faɗi, ya wani maraice murya tamkar yana a gabanta. Please Moma, wannan shawarar kuma fa don Allah kar ki ce haka, ba yanzu ba sai nan gaba fa za ta zo. To ni dai na gama magana Muhammad, zaɓi kuma ya rage naka ai. Ba ni ita mu gaisa, time ɗin goge ma takawa jiki yayi, zan shige. Ransa a ɓace ya miƙo min wayar. Ban yi magana ba na karɓa don na ji yana Moma, ai na san mahaifiyarsa ce, ga kuma yadda yake ta kwantar da murya irin na ladabi da shagwaɓa. Cikin nutsuwata da tsantsar girmamawa na gaishe ta, daga can ta amsa min cike da kulawa. Bayanin da ya firgita ni na ji tana min, na waro idanu waje cikin tashin hankali. Amma sai na kasa Musa mata. Na shiga amsawa da to cikin rawar murya. Duk da AC ɗakin zufa nake yi, ni da ke shirin fecewa gidanmu yau da takardar saki. Amma shi ne ake roƙona na yi shiri gobe za mu je Indiya. Na shige su ni Munaya. Ban kuma fahimtar dukkan sauran zantukan nata ba. Sai maganar ƙarshe na ji ta ce na bashi wayar.
Murya na rawa na mata godiya da addu'ar samun lafiya ga abban su Galadima. Ta ji daɗi sosai kuwa, don har sautin numfashinta ina jiyowa. Hannuna har rawa yake yi na miƙa masa wayar, yana kwance idonsa a lumshe. Damuwa ce a fuskarsa ƙarara, muryata na rawa na ce gashi ta ce a baka. Ba tare da ya buɗe idon ba ya karɓa, a kunne ya saka wayar. Cikin kwantar da murya ya ce, haba sweet momana, a sassauta min mana. Murmushi kawai ta yi daga can ta ce, ai iya sassaucin da zan maka kenan Muhammad. Gobe idan Allah ya kai mu, ka kai ta gidansu ta ma iyayenta sallama da 'yar uwar tagwaicinta. Amma moma, ka san ba na son mai da magana baya ko? Ka yi yadda na ce kawai. Shiru ya yi bai iya cewa komai ba har ta yanke wayar gaba ɗaya. Ransa a ɓace ya tashi zaune. Wayar Harun ya kira. Yana ɗagawa ko gaisuwar bai amsa ba ya ce, Harun, ina son tiket guda biyu na Indiya. Lafiya dai ko Galadima? Normal, kawai ya ce ya yanke wayar. Harun ya girgiza kai don ya ji alamar ransa a ɓace yake. Mintuna ba su wuce 5 ba ya kira shi ya ce, an samu naka, sai dai ita kuma ba ta da fasfot ai. Sai dai ita kuma ba ta da fasfot ai, dole ne da safe sai an je an yo, amma na dare ne jirgin. Ya yi, kawai ya ce nan ma ya yi shiru. Harun na son masa wata tambayar amma babu dama sai kawai ya yanke wayar. Ni dai ina dafe da kai abin duniya duk ya ishe ni. Shi kenan an ruguza min plan ɗina. Tashi ya fice ba tare da ya kuma ko kallo na ba. Ban damu ba dan ni ma tawa ta ishe ni. Yana fita hawayen baƙin ciki suka zubo min a fuska. Ban samu damar sharewa ba na zame na kwanta a sofar. Yana fita sashin mai martaba ya je. Bayan jakadiya ta masa iso ya shiga. Gaida shi ya yi cikin saisaita yanayinsa kafin ya masa bayanin zai koma Indiya gobe saboda kiran gaggawa da ya samu daga doctors ɗin Abi. Fatan alkhairi mai martaba ya masa kafin ya tambaye sa maganar ni kuma fa. Kansa a ƙasa ya ce ranka ya daɗe da ita za mu tafi. Idan komai ya daidaita sai na maido ta. To shi kenan, hakan ya yi ai. Nasiha sosai mai martaba ya yi masa tare da jan doguwar addu'a wa jikin Abi. Ya daɗe a can sannan ya fito. Ɗayar wayarsa da ya manta a kan gadona ta shiga ringin ban ɗauka ba har ta tsinke. Aka kuma kira ta yanke. Daga nan ba a sake kira ba. Tunanin kiran Munubiya ne ya zo min don haka na tashi zaune ina share hawayen fuskata. Na ɗauki wayar na saka lambar. Dan na haddace ta a kaina. Har ta tsinke ba ta ɗaga ba sai da na sake kira sannan ta ɗaga. A cikin rashin sanin wane ne ta yi sallama a ɗarare, amsawa na yi ina jan ajiyar zuciya cike da ɗoki ta ce, "Sweetheart ke ce? Ya kike?" Lafiya lau Munu, ke kaɗai ce a gidan don Allah? Eh ni kaɗai ce, ya Marwan bai dawo daga masallaci ba, me ya faru ne? Magana za mu yi Munu, amma ki yi haƙuri da ɓoye miki da na yi tun farkon matsalar. Ba na son ki tashi hankalinki ne shi yasa. Tun daga farkon maganar aurenmu da Galadima a ran da suka sace ni har zuwa yau ban ɓoye mata komai ba. Ina yi ina kuka. Ita ma daga can kukan take yi har da shashsheƙa. Cikin jan ajiyar zuciya ta ce, na so na fahimci wani abu tun kan aurenmu. Amma ganin baki ce min komai ba na sha. Ga laifinki ba na aminta da auren yarjejeniya kamar yadda ya buƙata. Domin kowa ya irin matsayinki abin da zai yi kenan in har yana tausayin iyayensa. Abu ɗaya ne gaskiya sai na ga kamar ba zai aikata ba. Me kenan? Saka miki desire tablet ɗin da kika ce. Ki duba yadda kika ce ya damu sosai. Munaya ko fa saka miki yayi babu laifi tunda haƙƙinsa ne. Sadaki ya biya ya aure ki. In ma ban da wautarki ko da auren contract ɗin ne kuka yi, ai ba a fatan sakin ko? A tunaninki innar mu wane tashin hankali za ta shiga idan an ce aurenki ya mutu cikin kwanaki 5 kawai da aurenmu? Ni yanzu shawarar da zan baki ki kwantar da hankalinki ku je India ɗin. Ki duba mahaifinsa sai ki ga tarbar da parent nasa za su miki. Daga nan za mu san mafita. Idan sakin za ki nema kin ga sai ku rabu, idan kuma za ki iya zama da shi ne shi kenan. Sai mu yi ta Allah ya dasa masa son ki a zuciya. Munubiya kenan. Kin ga kuwa tashin hankalin da nake ganowa a masarautar sun nan? Wallahi akwai babban lauje cikin naɗi fa. Ba zan iya wannan rayuwar ba gaskiya, don tana da wahalar gaske. Shi kansa ba taɓa sona zai yi ba, don tun farko da wata manufa ya aure ni ai. Murmushi Munubiya ta yi mai sauti ta ce, amma ke kina son shi? Allah ya kiyaye ni wallahi ba na son sa, kuma ban tunanin zan so shi ko a nan gaba. Dariya Munubiya ta yi har da kwantawa a gado. Cikin dariyar take faɗin, to ba dai a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Kika sani ma ko na samu babies ɗina a jiya? Kwafa na yi kawai.
Na ce can dai a bakinki, ke dai muke ma fatan Allah ya sa mun samu. Ki shirya min kayan daɗi, gobe fa zan zo, kin ji sweetheart? Kar ki damu Habibati. A gaida min Galadima ango. Ta yi maganar cike da tsokana. Ai ko sai Munaya ta saka mata kuka. Dariya ta tuƙe Munubiya ta yanke wayar tana mamakin yadda Munaya ta yi sanyi. Da wuya Munaya kaga ta zauna yi ma abu kuka ko ya fi ƙarfinta, tana da jimirin wahala. Lallai Galadima bai je da wasa ba ashe. Ko da ta yi sallar isha'i sai da ta saka ‘'yar uwarta a addu'a. Fatanta wannan auren ko igiya ɗaya kar ta samu rauni, bare ma a kai ga saki. Ta ɗau alƙawarin ci gaba da saka ta a addu'a kowace sallarta. Ni ma ina ajiye wayar tashi ne na yo alwala na yi sallar isha'i ɗin. Kallon hotuna na zauna yi a wayarsa, duk kusan ma ba wasu pictures ba ne na a zo a gani. Daga hoton wayoyin salula sai na kamar kayan waya da ba a haɗa ba da computers. Mamaki ya kama ni, sai ka ce mai ƙera waya. Ni dai gajiya ma na yi na ajiye wayar. Har barci ya kwashe ni ban kuma jin labarin Galadima ba. Tun da ya baro wajen mai martaba suka fita shi da sarkin mota, birnin Gayu Plaza ya je, ya yi wasu 'yan abubuwa sannan ya gana da ma'aikatan wajen. Sai kusan around 11 ya dawo gidan. Ko sashi na bai kalla ba ya shige ɗakinsa. Abinda duk zai buƙata ya ɗan harhaɗa. Ya kira wanda zai kira a waya akan wasu harkokinsa sannan ya shirin barci ya kwanta. Washe gari da asuba ko tada ni bai zo ba kamar jiya. Allah ya sa ma na riga da na saba da tashin sallar tun a gidanmu. Don haka akan lokaci na tashi na yi kayana. Barci na kuma komawa, ban tashi ba sai 9 a.m. Wanka na fara yi, ina tsaka da shafa mai ya shigo da sallama ciki-ciki. Na zaro hijab da sauri na saka. Bakinsa ya taɓe yana kau da kai gefe. Ki shirya za mu fita, ya juya ya fita. Da kallo na bishi ina girgiza kai, oni sai ka ce an masa dole sai ya yi maganar. Duk da ban san inda za mu ba sai na ɗokanti da fitar. Ko babu komai na sha iska ai. Dan ni gidan nan jinsa nake tamkar wata duniya daban ba duniyar mu ta mutane ba. Yo komai fa gidan akwai shi, makaranta ne, asibiti ƙarami ne, wajen wasan yara. Babu fa yanda za ka yi ka fita waje in ba dole ba. Musamman ma mu matan aure, gara ma mazan da masu fita karatu kuma. Shiri ne cikin zani da riga na atamfa, sun min kyau sosai. Dan ni fa sai ma na ga kamar fatata ta wani ɗan murje haka nan. A falon na iske sa zaune muka haɗa ido, kowa ya janye nasa cike da basarwa. Sai da ya gama ƙasaitarsa da mulki sannan ya tashi. Sanye yake cikin milk ɗin shadda da ta sha ainihin aikin masu sarauta. Takalmansa ma hakan ne, sai fidda ƙamshin turarensa mai narkar da mutane yake yi. Sajen nan ya kwanta lif bisa face nashi. Hular na hannunsa bai saka ba. Gaba ya na bisa a baya ina takuna ɗaiɗai. Takalma na masu sauƙin tsini sai ba da sautin ƙwas-ƙwas suke yi. Mun tarar da motocin da za mu fita da su a shirye guda uku. An wanke su sai ɗaukar idanu suke yi. Gaisuwar da hadiman gidan suke mana muke ta karɓawa. Ni kam ba na son abun nan, amma shi ko a jikinsa. Buɗe mana motar aka yi muka shiga, ni da shi muna baya sai sarkin mota a gaba, yayin da mota biyu kuma dogarai suka shiga. Babu wanda ya magana tun da muka fita, ni dai kawai kallon hanya nake yi da mamakin ina muka dosa. Mun isa immigration office, ashe passport za a min, abinka da manya, cikin one hour aka kammala min komai. Ba mu bar office ɗin ba sai da Harun ya zo ya karɓi passport ɗin domin nema min visa, daga nan muka fito. Wani daɗi ne ya rufe ni da na ga mun doshi hanyar gidanmu, shi kansa ya hango farin cikin da ke shimfiɗe a face ɗina. Ya janye idonsa daga kallona ya maida kan kallon mutanen unguwar da ke ta hada-hadarsu hankali kwance. A daidai ƙofar gidanmu motocin suka faka, da hanzari na nemi ɓalle murfin zan fita. Caraf ya damƙe hannuna. Juyowa na yi ina kallon sa tamkar idonsa a lumshe yake tamkar ma bai san me ya yi ba. Dan Allah ka sakar min hannu na je. Na yi maganar tamkar zan yi kuka. Banza ya min. Sai da ya muladan kansa sannan ya buɗe idonsa a kaina yana hararata. Ki nutsu fa, ko an faɗa miki haka ake yi? Baki na zumburo gaba. Ya janye idonsa daga kallona yana kuma matse hannuna cikin nasa. Ni ban sani ba, ashe wai dole sai an nema masa isan shiga gidanmu. Sarkin mota dai tuni ya fita dama. 'Yan unguwarmu sun yi cirko-cirko suna kallon motocin. Jira kawai suke su ga wanda zai fito a ciki. Duk da sun ga masu jajayen riguna a tsaitsaye, alamar daga masarauta ne. Muna haka sai ga ya Hamid ya fito daga cikin gidanmu da ɗan hanzarinsa. Ina ga ya zo gaida su ne don kullum safiya duk sai sun zo shi da siya Shafi'u. Jikin motar da muke ƙaraso, sarkin ƙofa ya knocking ɗin glass ɗin ɓangaren Galadima duk da ya san yana kallon su shi.
Sauke glass ɗin ya a hankali sannan ya ma sarkin ƙofa nuni da ya buɗe sa. Har yanzu hannuna yana cikin nasa kuma. Ya ɗauki hularsa ya saka. Cike da fara'a ya Hamid yake masa barka da zuwa. Sai lokacin ya saki hannuna sannan ya zura ƙafarsa ɗaya ya fito. Ni ma dogari ɗaya ya zagayo da sauri ya buɗe min na fito. Handbag ɗin hannuna dogarin ya karɓa yana zubo min kirari. Kallo fa ya koma sama ga 'yan unguwarmu, kowa sai kallo na yake yana faɗin ashe Munaya ce, kai masha Allah, ku ga fa auren sati ɗaya har ta canza kamanni. Lallai sarauta daɗi. Inda ya Hamid da Galadima suke na zagayo suna riƙe da hannun juna sun yi masabaha. Fuskar ya Hamid a washe yayin da Galadima ke duƙe da wani munafikin murmushi. Cikin murna na ce, ya Hamid, I miss you. Miss you too, darling sister. Bismillah ranka ya daɗe, ku mu je ciki to. A tare muka shiga ciki, ina gaba suna bi na a baya shi da ya Hamid. Matan gidanmu kowacce na maƙale jikin window ɗinta tana son ganin Galadima. Yayin da Ayan da Aryan suka sheƙo da gudu zuwa kaina. Ganin haka su ma sauran yaran sai suka sheƙo, duk na tarbe su cike da farin ciki da kewa. Ni na ma manta da wani Galadima muke tare, ashe shi yana ta kallon mu cike da sha'awa. Ya Hamid ya masa jagora zuwa falon Daddy. Ni kam ai ɗakin innarmu na shige tare da gayyar 'yan tarbata. A zaune na iske innarmu tana ninke kayan su Aryan, da alama wankewa ta yi, sai tausayinta ya kama ni. Yanzu fa kowane aiki dole ita ce za ta ke yi, babu mai taya ta. Jikinta na faɗa ina hawaye, ita kam ta ce ki ji min ja'irar yarinyar. To meye abin kukan kuma? Wai ni kam yaushe kika lalace da saurin kuka haka Munaya? Innar mu kewar ku ce fa wallahi. Na shiga gaida ta cike da farin cikin yadda na koma a kwana 6 kacal take amsa min. Sai jero hamdala take a zuciyarta. Zainab ƙanwar Fauziya ta shigo ɗauke da tire an ɗora zoɓo da ruwa a kai. Inye, kaga Suzy an zama 'yan mata fa. Ka ce baɗi sai aure kenan. Fuskar ta ta rufe tana faɗin kai anti ki bari. Please innar mu ki ce ta daina. Innar mu dariya take mana ita kam, sai ga Rahama ita ma ta shigo, sai ga Aminatu da Khadija ma. Lallai baɗi ma a ce za mu aurar da yawa. A kwanaki 6 ɗin nan sai na ga yaran duk sun min girma a ido. Na sha mamakin su na zuwa gaishe ni don ban sa aka ba ni kam. A raina na ko jama'ar gidanmu sun fara canza hali ne. Muna haka sai ga Innaro tamkar an jeho ta. Kowa ido ya zuba mata, ɗan shigowa ta yi tana masifa. Wai ba mu fara shiga gidanta ba ni da Galadima. Na kalle ta a ɗage ina taɓa baki. Yo banda abinki Innaro, ai sai na fara ganin uwata don ba ni da kamar ta kaf duniya. Haɓa ta riƙe tana kallo na, i lalle kam. Yo ai dama ke halin uwarki gare ki. Ba mutunci ne da ke ba. Ballantana yanzu kuma ido ya ƙara fetsarewa an san komai na aure. Zan maida mata martani inna mu ta harare ni. Shiru na yi na ƙyale ta ba don na so ba. Shi ma Galadima yana falon Daddy ya samu tarban mutunci daga maman Fauziya. Dan matan gidanmu babu wadda ta aika masa da ko ruwa. Ya ji daɗin tarbar da ya samu kuwa, musamman yadda su Abba suka nuna masa tamkar ɗansu. Bai yi dubi da sarautar da ke kansa ba, ya duka har ƙasa ya kwashi gaisuwa wajen iyayena guda uku. Hakan ya musu daɗi domin ya mutunta su kuma sun kuma tabbatarwa shi ɗin mai tarbiyya ne. A nan ya musu bayanin mun zo musu sallama ne za mu tafi Indiya. Fatan alkhairi su Abba mu suka yi mana da kyakkyawar addu'a. Daga nan suka ɗan taɓa hira da shi duk da yana nan noƙewa saboda kunya irin ta jinin Hausa Fulani. Ni kam can innar mu ta iza ƙeyata na shiga kowane ɗaki na gaishe su. Sai kallon ƙurulla suke bi na da shi. Ana son ganin wata makusa a jikina amma sai ba su gani ba kuwa. Komai sai son barka. Ai kam baƙin ciki tamkar yakarsu, kowa hassada na cin zuciyarsu. Kai jama'a, Allah ya raba mu da cutar hassada komai ƙanƙantarta. Na daɗe ɗakin maman Fauziya sosai don a can ma na ci abin da ta ɗan girka mana mara nauyi. Ya Hamid ya zo ya ɗauki na Galadima da kansa. Sashinmu na dawo ina ta ma inna mu shagwaɓa. Duk na bi na nanike mata duk da tura ni da take yi. Na shiga tsohon ɗakin mu har da kukana. Komai na nan yadda yake har ma da wasu 'yan tarkacenmu da ba a gama badawa ba. Haka kawai ba mu mutu ba ɗakinmu ya koma kango. A nan na ɗauko cazata da wayar Galadima da ya bar min a filin Idi. Sai waɗansu 'yan abubuwan da nake buƙata. Na fito ina tambayar inna mu waye ya ɗauki wani hotonmu da ke saman miro ni da Munaya. Ta ce min maybe Amiran Inna Lami ce ko Bilkisu don ta ji suna rigima akan ɗaukar hoton. Shigowar Galadima da ya Hami ta saka innar mu yin shiru, ni kan ban daina ɗaɗɗaga ƙafa a ƙasa ba ina ƙunƙuni. Me yasa ta bari suka ɗauka?
Galadima da ke ƙoƙarin zama ya ɗago ido ya ɗan kalle ni sannan ya janye. Ya Hamid ne ya ce, ke kuma lafiya? Faɗa masa na yi tamkar zan yi kuka. Ya ce, to kuka zaki? Allah ya Hamid, ina son hoton fa. Ai sai ki haƙura yanzu tunda sun ɗauka ko? Innarmu da Galadima dai gaisawa suke yi, babu wanda ya tanka mani. Sai ma mamakin taɓar da nake yi yake a zuciyarsa, ni kam ban san yana yi ba. Sosai ya ji innarmu ta burge sa, ya kula ko kaɗan ba halinta na biyu ba, don ita tana da sanyi da gani ba ta da hayaniya. Amma ni kam ai sai addu'a. Ya ɗan jima a nan duk da ba hira suke ba, kowa kunya na cinsa. A rai dama yana da kunya guy ɗin nan ashe. Alkhairi mai yawa ya ajiye ma innarmu. Da wata leda da ya Hamid ya biyo sa da ita. Sannan ya fita innarmu na saka masa albarka yana amsawa cike da jin daɗi. Jin da yake tamkar moma ɗinsa. Daga nan sai da ya shiga kowane ɗaki sannan ya Hamid ya raka shi gidan Innaro. Abba ne ya shigo yana faɗin a tattaro lefe na mu wuce da kayanmu. Na maraice fuska na ce, Abba a bar su a nan, ka ga ba tafiya za mu yi can ɗin babu kowa. A'a Munaya, ba zai yi ba, idan mun ajiye su a nan me za mu yi da su? Ki tafi da kayanki. Duk ran da dai kuka dawo suna ɗakin ki ai. Ba dan na so ba na amince, amma na je wajen kayan ina fitar da wasu. Ni sai ma yau na ga lefen, gaskiya su Galadima sun zuba kuɗi a wajen nan. Duk matan gidanmu atamfofi na fidda musu. Maman Fauziya kam guda biyu, sannan yaran gidanmu 'yan matan yanzu kowa na fidda masa wani abin. Su Aryan ma duk da maza ne kowa na fidda masa abin da zai yi amfani da shi. Sai su Aisha da Inna Lami da Amira, Bilkisu ma da nata, haka ma Mama Rabi'a na ware akwati guda na loda ma Munubiya kaya sosai a ciki. Anti Salama ma da nata, Gwaggo Safiya da yaranta mata, ita ma Innaro Jarabatu na fidda mata. Su abbanmu ne dai na rasa me zan ba su a ciki. Inna mu na kira ta gani ta kalle ni tana faɗin, Munaya, ba za su ga an kwashe kayan ba? A'a wallahi innar mu ba za su gani ba, kowa fa da sashinsa a gidan kuma babu mai shiga harkar wani. Idan na bar su me zan yi da su? Kayan sun min yawa ai. To shikenan, Allah ya saka da alkhairi. Na amsa da amin ina faɗin ga naku nan ke da su Ayan innar mu. A'a ni ba zan ɗauki komai ba, baki ga ya ma kawo min abu ba, ga kuɗi da ban ma san ko nawa ba ne. Kuka na sanya mata akan sai ta karɓa, babu yadda ta iya ta amma sai ta rage. Tana fita na maida mata har da ƙari ma. Zainab ce ta kai ma kowa nasa, kowacce rai babu daɗi ta amsa. So ta yi a ce daga 'ya'yanta ne wannan abin arzikin ya fito ba wai innarmu ba. Ba su san shi Ubangiji babu ruwansa ba, yakan azurta wanda ya so ya kuma ƙasƙantar da wanda ya so a lokacin da ya so. Babu wadda ta zo godiya sai Maman Fauziya. Na ce oho dai aikin banza, wai talaka ya girmi sarki. Ban yi maganar su ɗauki motar ba don so nake na samu cikon ɗaya na ba su su duka uku. Ni ma na je na gaida Innaro da su Abbanmu. Na je gidan Innaro lokacin su Galadima har sun fito. Na iske ashe Gwaggo Safiya ta ma koma jiya. Sai ɗiyar ta Habiba da take zawarci aka bari a nan. Mun sha hira da ita tana ta yaba kyan da na yi. Innaro kam duk da jana da take a jiki sai basar da ita nake yi. Amma kan bai hana ta yaba Galadima ba. Sa take wai na more miji, na fi kowa morewa a gidanmu. Ni dai banda taɓe mata baki da baƙar magana babu abin da nake yi. Bata damu ba saboda neman gindin zama take a jikina. Ba mu baro gidanmu ba sai gab da za a shiga sallar Juma'a an taho da mota ta da lefena. Duk kayan da za a ba mutane kuma na bar su a can har na Munubiya. Su Abba sun sha alkhairi a wajen Galadima ashe haka ma matan gidanmu. Ɗakin kowacce da ya shiga sai da ya ajiye alkhairi, suna ta kukan zuci da faɗin ina ma ina ma 'ya'yansu ne a wannan daular. Za mu shiga mota ne ina sharar ƙwalla Baba ƙarami ya ce na musu godiya wajen Galadima. Kaina kawai na iya ɗaga masa. Innar mu bayan tafiyar mu har 'yar ƙwalla ta yi. Matan gidanmu kan duk haushinta suke ji idan ka cire Maman Fauziya. Daga nan gidan Munubiya muka nufa, amma a nan bai shiga ba, ya ce na je zuwa anjima zai dawo mu tafi. Dan yanzu zai je sallar Juma'a. Kaina kawai na ɗaga masa. Na fita bayan dogari ɗaya ya buɗe min ƙofa. Ba su bar gate ɗin ba sai da suka ga na shige ciki. Ya mai da kansa jikin kujera ya kwantar tare da lumshe ido. Abin da ya faru a gidanmu kawai yake tarihi. Kula familin nawa ma sai a hankali, suna da shigen irin halayyar family ɗinsa. Ni kam da gudu na shiga ina ƙwara kiran sunan Munubiya, ita ma ta fito a guje muka rungume juna. Sai muka fashe da kuka kawai. Allah ma ya so mu ya Marwan ya riga da ya fita masallaci. Ban san yadda zan misalta muku farin cikin da muka tsinci kanmu ba ni da 'yar uwata Munubiya.
Abin kawai ba a magana. Duk da bata yarda zan zo ɗin ba, amma bata fasa tanadar min duk abin da ta san ina so ba. Ta rasa inda za ta saka ni don daɗi. Gaskiya gidan Munu ya yi kyau sosai, gashi an cika ko'ina da kaya. Kasancewa har da nawa aka haɗa mata. Muna yin sallah muka ɓarke da hirar yaushe gamo. A haka ya Marwan ya zo ya same mu. Yau kan abin mamaki na ga fara'a a fuskarsa. Na ce lallai aure ya yi citta kenan. Yadda yake ba wa Munubiya kulawa sai abin ya burge ni. Kamar na lashe su kuwa don daɗi. Haka muka yi ni muna taɗi har lokacin sallar la'asar ya fita sallah. A lokacin ne Anty Salama ta zo gidan, ashe Munubiya ce ta kira ta ta faɗa mata za mu tafi Indiya yau da daddare. Mun tarbe ta da murna sosai, yayin da ita kuma take ta yaba wai mun yi kyau. Muka ta rufe fuska alamar kunya. Shawarwari ta ta ba mu akan rayuwar aure da yadda za mu tattali mazanmu. Babu ko kunya take ɓaro mana komai, sai mu ne muke ta sunkuyi da kai, ita kam ko a jikinta. Ta rarraba mana wasu books da ke ɗauke da abubuwa masu amfani da za su ba da gudunmawa a zamantakewar aure. Ni dai ba wai na ɗauki nawa da muhimmanci ba ne ba. Wajen 5 ta tafi, tafiyar ta babu daɗewa sai ga Galadima da ya Marwan sun shigo. Ashe wai ya daɗe a ƙofar gida zaune. Ya kira ya Marwan ya ce baya gida amma ga shi nan zuwa. Shi ne ya jira shi a mota har ya iso suka shigo tare. Sun gaisa da Munubiya a mutunce. Ta shirya musu abinci da ya ce ya gode sauri yake yi, amma Munu ta maraice wai ya za a yi mijin ‘'yar uwarta ya ƙi cin abincin gidanta. In bai masa ba ne ba ta sake masa. Murmushi ya zauna ya ci kaɗan yayin da mu kan muka shiga ɗaki don mu ba su waje su ci abinci. Ɗan kuskus ɗinmu muka yi mu mata kuma kwantar min da hankali akan auren nawa da wasu 'yan shawarwari da nuna min fushinta akan abin da na ce na ma Galadima ɗin. Ta nuna min wannan ba tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu ba ne ba. Gaskiya kar na sake irin haka kuma na ba shi haƙuri akan hakan. Na ce to amma ta yaya zan ba shi haƙuri? ‘Yar takarda ta ɗauka ta yi rubutu ta bani wai na bashi. Na karɓa ne kawai ba don ina tunanin zan bayar ɗin ba. Duk da nasiharta ta shige ni gaskiya, kuma ni ma tun a ranar na yi nadamar ce masa azzalumin gaskiya. Duk da na san a cikin fushi ne ni ma na faɗa. Dan na shiga ruɗani sosai akan abin da ya yi min da ban zata ba. Ta bani kayan da Anty Salama ta kawo a leda ba tare da na duba ba na amsa. Ita ma kyauta mai tsoka ya mata sannan muka fito. Ni da ita kowa yana sharar ƙwalla ba mu son rabuwa da juna, amma ya za mu yi, aure ya raba. Daga nan gidan ya Marwan muka nufi gaida Mama Rabi'a. Na ma yi mamakin yadda ya santa, nan kam tare muka shiga. Su Aisha suka rungume ni cikin tsantsar farin ciki da kewa. Ba mu daɗe sosai ba ita ma ya ajiye mata alkhairi muka fito, su Fina ma ya ba su kuɗi wai su sai kayan kwalliya. Haka ma Ahmad ya Fadil dai mun tarar baya nan ya koma inda yake bautar ƙasa. Nan ma sai da na yi kuka da za mu taho. Sai da muka shiga mota ina sharar hawaye sannan ya kalle ni cike da ƙasaita yana taɓe baki. Ke wai ba kya tsoron hawayenki su ƙare ne? Ban ce masa komai ba na ci gaba da kukana, shi ma sai ya share ni. Ko da muka isa masarauta ba mu wuce sashinmu ba kai tsaye. Wasu ɓangarorin gidan muka je muka yi musu sallama har da sashin Mama Fulani. Yau ma dai babu magana mai daɗi tsakaninta da Galadima. Ni fa lamarin nasu na ɗaure kaina gaskiya. Mai martaba kan mun sha addu'a a wajensa sannan muka fito. Mun shiga sashinmu ana kiran sallar magriba. Zan shige ya ce ki yi azamar shirya kayan ki trolley ɗaya, kar ki wani kwashi kaya da yawa. Da to kawai na amsa na shigewa ta ciki. 7:30 PM muka bar masarauta ni da shi da Samha motar mu ɗaya, muna baya tana gaba. Ɗayar motar kuma Sauban da Anty Mimi da Khalil ne a ciki. Mun samu rakiyar Harun da Miftahu sai wasu ƙalilan daga masarautar. Tom ni dai baƙauya ce a airport don ban taɓa shiga jirgi ba. Amma kun san mutuniyar taku da jan sai na fuske abina ni ma ina jan citta tamkar wadda ta saba. Duk abin da ya dace a yi an yi mana, musamman ma ni da nake sabuwar fita ƙasar. Harun ya ɗan sha cikuniya a kaina tun da rana. 9 PM dai jirgin mu ya shilla a gajimare. Lokacin da aka ce a saka belt ban saka ba, sai shi ne ya jawo ya saka min ba tare da ya ce uffam ba. Yana jikin window ni kuma ina gefensa. Sai bayan mu Khalil da Samha, can baya kuma Anty Mimi da Sauban. Ina lafa jikin kujera yayin da shi ma yake kwance ya jingina bayansa. Wani English novels ne a hannunsa yana karantawa, dama tun a mota yake riƙe da kayansa. Da aka zo tambayar mu mai muke buƙata, kofi kawai ya ce ya ci gaba da karatu. Ni ma ta tambaye ni sai na girgiza mata kai alamar bana buƙatar komai.
Janye book ɗin yayi yana kallo na, sai kuma ya janye ya maida kanta. Har ta bar wajen ya kira ta ya ce ta kawo min abin da su Samha suka ce suna so. Ban ce komai ba ni dai, shi ma sai ya ci gaba da karatunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.